Idan tsaye kike, ki nemi guri ki zauna, saboda a cikin bidiyon nan za mu yi magana kan wani abu mai matuƙar muhimmanci da yake takura ma mata da yawa. Idan kuma kai namiji ne, na tabbata kana da ƙanwa ko yaya ko ‘ya ko kuma mahaifiya. Yana da kyau ka kalli wannan bidiyon domin ka samu ka taimaka musu yanda ya dace idan buƙatar hakan ta taso. To, za mu yi magana ne kan fibroids. Na san da yawa kun taɓa ji ko kun taɓa ganin wata wacce take da fibroids. Shi fibroid ɗin nan ciwo ne da mata kawai yake kamawa, saboda mata ne kaɗai suke da gurin da zai iya fitowa. Mahaifa kenan. So akwai information, ko kuma in ce akwai maganganu da dama da mutane suke kan fibroid waɗanda kwata-kwata ba haka abin yake ba. And a cikin bidiyon nan zan muku clarifying, ko kuma in ce zan fayyace muku gaskiyar lamari game da fibroid. Idan aka ce fibroid, da Hausa ana kiran shi da tsiron mahaifa. Idan da akwai wani suna da ake mishi da Hausa, ku gaya mana a comment section. Shi wannan fibroid ɗin benign tumor ne. Abin da hakan yake nufi shine shi fibroid ɗin baya yaɗuwa zuwa wasu sassan jiki. Bi ma'ana, inda ya fito a nan zai ta zama abin shi. And zai iya fitowa a ƙarami ko a babba. Shi yasa wasu da suke da fibroid za ku ga cikin su ya babba kamar waɗanda suke ragewa. Yanzu za mu yi magana kan abin da ke sa mata su kamu da fibroid. Takamaimai abin da ke sa mata su kamu da fibroid ba a san shi ba har yanzu. Amma akwai abin da ke ƙara ma mace yiwuwar kamuwa da fibroid. Sannan kuma akwai abin da ke fueling girman wannan fibroid ɗin. Abin da ke ƙara mace yiwuwar kamuwa da fibroid shine gado. Idan aka samu a danginku, matan danginku akwai waɗanda suke fama da fibroid, ke ma akwai yiwuwar ki kamu da fibroid. Abu na gaba da ke ƙara ma mace yiwuwar kamuwa da fibroid shine race. Ban san race da Hausa ba, amma dai idan aka samu ke baƙar fata ce, akwai yiwuwar ki iya kamuwa da fibroid. Sa'annan kuma abin da ke fueling girman wannan fibroid ɗin shine estrogen and progesterone, wato wasu hormones ne, ko kuma in ce wasu sinadarai ne a jikin mata waɗanda ke sa mata su zamo mata. Su ne suke regulating cycle ɗinki da dai sauransu. Shi yasa idan mace ta fara approaching menopause ko kuma ta kai menopause, ko da a ce tana da fibroid, za ku ga fibroid ɗin ya zo ya fara shrinking, wato yana rage girma, yana tsukewa. Saboda a wannan lokacin take approaching menopause ko kuma ta kai menopause, yawan waɗannan hormones na estrogen da progesterone da suke cikin jikinta suna ragewa. And already na gaya muku fibroid yana son waɗannan hormones, su suke taimaka mishi ya dinga ƙara girma. So ga ansoshin wasu daga cikin tambayoyin da ake yawan yi kan matsalan fibroid. Na farko, ya mace za ta yi ta gane in tana da fibroid? So abin da kenan, akwai waɗanda suna da fibroid amma ba su sani ba saboda ba su samun wani alama. Suna rayuwansu normally yanda suka saba, ba wani alama da suke samu. Amma idan aka samu fibroid ɗin da kike fama da shi mai taurin kai ne, ga wasu daga cikin alamomin da zaki iya fara samu. Zaki iya zuwa ki dinga samun heavy periods, wato ki dinga samun jinin al'adan ki yana zuwa da yawa bayan da kika saba. And kuma a cikin jinin da zai dinga zuwa da yawa har da sare-saren jini, wato clot na jini, zai dinga zuwa kamar guntayen anta a cikin period ɗin naki. Alama na gaba, zaki iya zuwa ki dinga samun ciwon mara mai tsanani ko ciwon baya mai tsanani, ko ki dinga jin ƙafafuwanki suna nauyi ko suna miki ciwo. Alama na gaba, za ki iya zuwa ana zaune ƙalau, ba fa ciki ne da ke ba, amma in aka samu fibroid ɗin babba ne, cikin ki zai zo ya ta girma kamar mai ciki. Alama na gaba, za ki iya zuwa ki dinga yawan yin fitsari. Idan aka samu fibroid ɗin ya girma sosai, ya zo ya danne miki bladder ki, wato inda fitsari ke taruwa, hakan zai sa ki ta yawan zuwa yin fitsari. Alama na gaba, idan aka samu fibroid ɗin ya girma sosai ya danne miki rectum ɗinki, wato gidan kashin ki, za ki iya zuwa ki dinga samun constipation. Abin da constipation yake nufi shine ki dinga yin number two mai ƙarfi sosai. Sai tambaya na gaba, shin kalar abincin da mutum yake ci zai iya sa ya kamu da fibroid, ko kuma akwai kalar abincin da zai iya warkar da fibroid? To, bari mu fara da kamuwa da fibroid ɗin. Ba wani kalar abinci da dan kana cin shi zai sa ka zo ka kamu da fibroid. Abin da kenan kawai shine yana da matuƙar muhimmanci ko da yaushe a dinga cin healthy food, wato a dinga cin abincin da ya dace, abinci mai kyau mai gina jiki. So kun ga yana da matuƙar muhimmanci a dinga cin vegetables, a dinga shan fruit, mutum ya maintain healthy weight, wanda hakan zai taimaka ya regulating hormones ɗin shi. To sai maganar abincin da zai iya warkar da fibroid. Maganar gaskiya shine ba wani abinci da zaka ci da zai warkar maka da fibroid. A'a, babu shi. Kamar dai yadda na gaya muku, cin abinci mai kyau mai lafiya zai iya taimaka ma jikinka ya handling wannan fibroid ɗin da kyau. Sannan kuma zai taimaka ma overall general lafiyanka. Sai tambaya na gaba, shin mace za ta iya ɗaukan ciki in tana da fibroid? Mutane da yawa suna ganin da an ce kina da fibroid shikenan kwata-kwata ke da haihuwa kun yi haka, ba za ki taɓa haihuwa ba har ki koma ga Allah. To albishirinku. Mata da yawa da suke da fibroid sun ɗauki ciki, sun haifi babies ɗinsu lafiya, kuma sun haifi healthy babies, wato sun haifi babies masu lafiya. Amma hakan ya danganta ne daga kala, ko kuma in ce position na wannan fibroid ɗin da macen take fama da shi. Akwai wanda ake kira intramural fibroid, wato wanda yake fitowa a cikin tsokan mahaifa. Akwai subserosa wanda yake fitowa a wajen mahaifa. Sa'annan kuma akwai submucosa, wato wanda yake fitowa a cikin mahaifan gangan. So kun ga wanda yake fitowa a cikin mahaifan zai iya tare inda ya kamata baby ya attaching kai. Kun san bayan an samu fertilization, wato kwan mace.
Da sperm ɗin namiji sun haɗu a cikin fallopian, zai gangaro zuwa cikin uterus ya samu guri ya maƙale kanshi, abin da ake kira implantation, ya zo ya fara girma. So idan aka samu fibroid ɗin ya girma ya make ko ina, ba inda wannan ƙwan da aka yi fertilizing zai zo ya attaching kan. So kun ga shi irin wannan ɗin zai iya hana mace ta ɗauki. Amma lokuta da dama za a iya samu mace da ciki sa'annan kuma ga ta da fibroid. So yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa fibroid zai iya ƙara ma samun ciki wahala ko kuma ya hana mu wasu samun ciki. Amma kuma ba yana nufin da kina da fibroid kwata-kwata ba za ki taɓa haihuwa ba, za ki iya samun ciki. So abin da ke so ku sani shine ana samun ciki da fibroid. Ni na taɓa gani, idan kun taɓa gani ku rubuta mana a comment section. To sai tambaya ta gaba, fibroid cancer ne ko kuma fibroid zai iya zama cancer? So abin da nake so ku sani shine fibroid ba cancer ba ne. A farkon bidiyon na gaya muku ba yaryaduwa zuwa sassan jiki, yana nan a inda yake. So fibroid ba cancer ba ne. Sa'annan kuma fibroid baya zama cancer. To sai tambaya na gaba, shin dole ne duk wani wanda yake da fibroid sai an mishi aiki? A'a, ba dole ba ne duk wacce take da fibroid sai an mata aiki. Matuƙar wannan fibroid ɗin baya affecting quality na rayuwanta, baya affecting yadda take abubuwanta na yau da kullum, baya sa tana jin ciwo, baya sa tana ta zubar da jini ta yadda sai an bata maganin ƙarin jini ko kuma sai an sa mata jini, ba dole ba ne sai an mata aiki. Na gaya muku dama tun farko akwai wanda baya ma nuna alama, zaki zama da shi baki ma sani ba. Don za mu magana kan wani muhimmin abu dangane da shi fibroid ɗin nan. Na sha gani a social media ana sayar da magani, suna sayar da magani da wai in kika sha zai narkar miki da fibroid ɗin, ki zo ki fitar da shi. My sisters, idan kina samun wani alama da baki gane mishi ba da kike tunanin ko fibroid ne da ke, ki taimaka ma kanki, ki rufa ma kanki asiri, ki je asibiti a duba ki. Maganar wai a sai miki wani magani ki sha wai ya narkar da fibroid bai ma taso ba. Har yau ba wani bincike da ya nuna cewa akwai maganin da za a baki da za ki sha da zai narkar miki da fibroid cikin cikin ki fitar da shi shikenan ba tare da an yi aiki an fitar da shi ba. Ba binciken da ya tabbatar da haka. Amma to be on the safer side, ki je asibiti a duba ki, a yi miki abin da ya dace da ki. To yanzu za mu yi magana kan maganikan da za a iya ba ma mai fibroid a asibiti wanda za su taimaka mata. Cikin maganikan akwai maganin za a bata wanda zai iya saisaita mata al'adanta, wato ta daina bleeding sosai sosai yadda take yi. Sannan akwai maganin da za a bata wanda zai iya shrinking wannan fibroid ɗin, ya rage mishi girma na tsayin wani lokaci saboda a samu a cire shi. Sannan kuma akwai maganin da ake iya ba mace idan zafi ya mata, like idan ciwo ya mata yawa. To sai kuma surgery, shi surgery nan kala kala ne. Akwai wanda ake kira myomectomy, wato wanda za a shiga a kwashe fibroid ɗin shi kenan amma mahaifan yana nan. Akwai wanda ake kira uterine fibroid embolization, wato za a je a samu jijiyar jinin da take kai ma wannan fibroid ɗin jini. Kun ga ai in ba jini ba zai iya rayuwa ba. To za a je a samu wannan jijiyar jinin sai a toshe ta yanda ba zai dinga samun jini da zai sa ya ta girma ba. Sannan kuma akwai wanda ake kira hysterectomy, wanda za a cire mahaifan ne gaba ɗaya. Amma shi hysterectomy ba kowa ake mashi ba saboda kun ga za a cire mahaifan ne kwata-kwata fa. So ana duba abubuwa da dama kafin a yi deciding ko za a ma mace hysterectomy. Da ƙarshe abin da nake so ku sani shine fibroids ɗin nan akwai su da yawa cikin mutane. Mutane da yawa suna fama da matsalan fibroid. Wasu sun sani, wasu ba sani ba. Dama na gaya muku wasu suna samun alama, wasu kuma ba su samun alama. So dan kin ji an ce kina da fibroid, kar ki ɗaga hankalinki, kar ki shiga tashin hankali. Akwai abubuwan da za a yi miki waɗanda za su iya taimaka miki living normal life ɗinki. And samun fibroid ba shi zai hana ki ɗauki ciki ba. Na gaya muku akwai waɗanda suke samun ciki da fibroid kuma su haifi babyn su lafiya ƙalau kuma su haifi baby mai lafiya. Sa'annan kuma idan kuka ga masu sayar da irin maganukan nan online, ka sha fibroid ya narke, run for your life. Ku je asibiti a duba ku, a muku abin da ya dace da ku. Na san cewa zuwa yanzu kun koyi wani abu ko da abu ɗaya ne a cikin bidiyon nan. So idan kun koyi wani abu a cikin bidiyon nan, ku danna mun like, ku yi subscribing ma channel na domin ku ci gaba da samun videos ɗina. Sannan kuma ku rubuta mana a comment section akwai wani abu da kuke ganin ban faɗa ba wanda ya kamata a ce na faɗa, ko kuma idan kuna da wani tambaya ku rubuta mana a comment section. Sa'annan again, wani abu mai muhimmanci, ku yi sharing bidiyon nan ma sauran matan da suke a rayuwanku, su ma su gani, su ji, su amfana. Sai mu haɗu ku a bidiyo na na gaba. Allah sa mu dace.